Rundunar sojojin Najeriya ta miƙa rahoton bincike da ta gudanar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan jami'an soja 16 da aka tsere su bisa zargin shirin juyin mulki, in ji wata majiya ta jaridar Daily Trust. Wata majiya a fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa rahoton bincike kan zargin juyin mulkin ya nuna cewa akwai gaskiyar shirin juyin mulki, duk da cewa fadar shugaban ƙasa da hedkwatar tsaron Najeriya tun farko sun musanta wannan yunkuri. Rahoton ya bayyana cewa akwai wani mai mukamin Birgediya Janar wanda aka ce yana sane da shirin juyin mulkin, amma ya yi shiru bai bayar da rahoto a kai ba. Haka kuma an gudanar da bincike kan wani tsohon gwamna daga yankin kudancin Najeriya saboda zargin ba da kuɗi kan shirin juyin mulkin. Binciken, wanda hukumar leƙen asiri ta tsaron Najeriya ta gudanar tsawon sama da watanni 2, ya tattaro hujjoji kan abin da aka kira rashin ɗa'a ga dokokin soja da rashin biyayya daga cikin jami'an sojojin 16 da aka tsare. Rahotannin baya-bayan nan sun bayyana cewa jami'ai daga matsayi na kaftin zuwa birgediya janar sun kasance cikin shirin juyin mulkin da ya haifar da dakatar da bukukuwan ranar 'yancin kai ta 1 ga watan Oktoba. Duk da haka, rundunar sojoji da fadar shugaban ƙasa sun musanta cewa an sami wani shiri na juyin mulki a lokacin. Wata majiya daga rundunar tsaro ta tabbatar da cewa rahoton ya nuna cewa jami'an sun yi laifi kuma za a ɗauki mataki a kansu bisa tsarin soja da aka saba. Sai dai har yanzu ba a bayyana ko za a gurfanar da su a gaban kotun soja ba. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu bayanai daga masu baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yada labarai da dabarun sadarwa ba, kamar Bayo Onanuga da Daniel Bwala, kan wannan rahoto da aka miƙa. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.